Shi wannan token da ake maganarsa, wato Toko Crypto, gashi nan ya bayyana a sama, sun sa shi a talla. A token ne da Binance za su yi launching ɗinsa a Launchpad. Kuma token ne da insha Allahu ake sa masa rai zai ba da riba sosai. Insha Allahu za a samu alkhairi da shi. Saboda akwai abubuwa uku da aka yi la'akari da shi akan wannan token ɗin. Na ɗaya dai, gaba ɗaya total supply ɗinsa miliyan 500 ne, 500 million. To wannan yana nufin kenan ba shi da yawa gaba ɗaya. To shi ne ke ba da ma'anar cewa zai ƙare da wuri, nan da nan mutane za su siye shi. Saboda in kuka yi la'akari da cewa akwai sauran tokens da suke da supply da yawa a duniya, to wa'innan kamar disadvantage ne, saboda idan token ya fiye yawa, to yana daɗewa kenan bai ƙare ba. Amma shi wannan tunda gaba ɗaya miliyan 500 ne, to ana sa masa nan da nan za a siye shi, mutane za su yi holding ɗinsa. To wannan shine zai ɗaga farashinsa ya yi sama. Tunda ba shi da yawa kuma mutane suna ta siya suna holding, sai ka ga nan da nan ya samu a market cap ranking haka, ya samu market cap ranking. Wannan kenan. Na biyu kuma, token ne wanda ba a taɓa sa shi a wata exchanger ba gaba ɗaya a duniya, duk ba shi da ba a yi sa shi a wasu gurare ba. To kawai a Binance shine yanzu a fara introduce ɗinsa. Binance ce exchange da za ta fara a sai da shi wannan token ɗin. Kuma na uku, token ne na wata exchanger wacce take a ƙasar Indonesia. Ita kuma wannan exchanger ita ce leading exchanger a gaba ɗaya Indonesia a wannan harka ta cryptocurrency. To wannan abubuwan ne yasa mutane suke ta zumuɗi akan token ɗin, kuma insha Allahu za a samu alkhairi da shi da zarar an yi wannan launching ɗin. To amma yanzu akwai abubuwan da za mu shiga mu nuna muku na wasu steps da su wannan na wannan launchpad ɗin da Binance za su yi amfani da shi wajen shi distribution ɗin wannan token ɗin. Za ku zo ana ta cewa ba za a iya siyan sa ba sai da BNB, ko kuma sai ka yi wani abu da ake cewa committing na BNB, ko kuma dai duk makamantan wannan. To yanzu shine za mu shiga mu nuna muku shi yanda stages ɗin suke. Yanzu ga shi nan kamar yadda kuke gani, nan shine home na Binance, ma'ana shafin farko kenan idan ka buɗe application ɗinka na Binance. To yanzu ga shi nan an saka launchpad, launchpad. To nan za mu danna mu shiga. To gashi yanzu ya buɗe mana shafin. Shi kamar wannan launchpad ɗin shine duk wani crypto currency da Binance za su yi launching, to a nan za ka ga sun saka tallansa, ma'ana sun saka announcement na shi wannan cewa za su yi kawo wani sabon crypto a cikin Binance. To gashi nan an saka wannan Toko Crypto ɗin wanda muke muku magana a kansa. Gashi nan sun sa shi, suna maganar cewa yana kan preparation period. Ma'ana preparation period shine lokacin da mutum zai tanadi BNB ɗinsa don ya yi holding ɗinsa a wallet ɗinsa ta Binance, ya shiga wannan tsarin da ake cewa na committing. To yanzu za mu shiga mu yi muku bayanin duk abin da yake ɗauke da shi. To nan ga shi ga wani lokaci nan a nan, time left until subscription starts, ma'ana kwana ɗaya da awa 13 da minti 45 sannan za a fara wannan mai subscription ɗin ko kuma mai committing. To duk dai ba damuwa, yanzu za mu shiga mu bayanin komai da komai yanda abin yake. Duk daga wanda suke sha'awar su yi, duk da dai an fara shi ne tun 31 ga wata. To yawanci mutane suna ta tambaya akai, da ba a yin wannan bidiyon ba, amma mutane suna ta tambaya akan ya abin yake, ya abin yake. Da niyya kawai za su saki bidiyon ne don a yi bayanin cewa za a yi launching ɗin don mutane su shiga su yi trading. Sai kuma aka ga mutane suna ta tambayar abin. To har yanzu dai lokaci bai ƙure ba, akwai ɗan sauran lokacin da in mutum yana sha'awar ya shiga iya wannan tsarin, to za mu yi muku bayani a nan. To nan za mu shiga nan view details ɗin nan. Idan aka danna view details, gashi nan mun yi clicking a kai. Yawwa. To nan ma gashi. To daga nan kuma sai mu shiga nan detail rules. Wannan details rules.
Gashi ya kawo mu nan wani shafin daban inda aka rubuta "Introducing the Toko Crypto TKO in bracket token sale on Binance Launch Pad". Gashi nan ya kawo mu nan kenan. Nan sun yi bayanin cewa wannan shi TKO ɗin nan shine project na 19 a wannan tsarin na Launchpad, shine project na 19. Gashi nan inda aka rubuta "Launchpad subscription format" ɗin nan, inda aka rubuta da blue aka tasa shi, inda zaka clicking akai zaka ga cewa ya kai ka gurin a shi coin na ko kuma token na 18 kenan da suka yi launching a wannan tsarin na Launchpad, wanda shine SafePal. Ya kai ka nan, nan gurin zai kai ka. To wannan shine duk kuma wannan shi wasu bayanai ne a kan shi wannan Toko Crypto ɗin. Wannan shafin abin da ke kunshe da shi kenan, wanda shine zamu bi shi insha Allah filla filla mai muku bayani na yanda abin yake. Gashi nan daga sama header ɗin an saka "TKO token sale details", ma'ana za a maka bayanin filla filla akan shi yanda tsarin sai da wannan coin token yake. Misali, kamar gashi nan sun fara daga na farko, an saka token nan, sunan token ɗin ma'ana shine Toko Crypto, a taƙaice shine TKO, gashi nan a bracket. Launchpad hard cap. Launchpad hard cap shine gaba ɗaya, ma'ana wannan launchpad hard cap ɗin abin da ke nufi shine abin coin ɗin da aka bawa Binance dan a wannan launchpad ɗin, to menene value ɗinsa a dala, ma'ana darajarsa a dala. Darajarsa a dala shine miliyan dala 7,500,000. Gashi nan an saka me 7,500,000 USD shine gaba ɗaya value ɗin abin da aka bawa Binance a dala kenan don a yi wannan launchpad na subscription ɗinsa a launchpad kenan. Shi kuma hard cap per user ana nufin duk abin da kai committing adadin BNB ɗinka, abin da za ka iya samu ba zai wuce mai ba a darajar dala, value ɗinsa a dala 20,000, 20,000 USD, ba zai wuce nan ba. Wanda dala 20,000 na wannan coin ɗin shine daidai ke da me TKO 200,000, 200,000 TKO, gashi nan a bracket. Ma'ana ko nawa za ka yi committing, wannan committing ɗin za mu zo muku mu muku bayanin sa a nan gaba muka zo wajen subscription. Ko dai nawa kai committing, ko nawa ne BNB ɗinka da kai committing, to abin da aka samu ba zai wuce nan ba. Shine ƙa'idar da suka bayar, ko kuma a ce limit. Token total supply shine gaba ɗaya mai 500 million, gaba ɗaya supply ɗin token ɗin shine mai miliyan 500. Mun yi muku bayanin muhimmancin wannan total supply ɗin a farkon bidiyon da farkon sanda muka fara wannan bidiyon. Shi kuma wannan total tokens allocated to Binance Launchpad, gaba ɗaya abin da aka ba wa Binance daga cikin wannan miliyan 500 ɗin shine miliyan 75, wanda miliyan 75 ɗin nan shine yake daidai da mai kaso 15% na total supply na wannan token ɗin. Shi kuma wannan public sale token price shine sanda za a fara sayo jama'a, za a sayar mashi da guda ɗaya akan mai 0.10 USD, ma'ana 0.1 dala. Kowane ɗaya zai tashi akan a farashin 0.1 dala. Shi wannan 0.1 ɗin idan kai times 10, times 10 shine zai baka mai 1 dala. Ma'ana ana nufin da dala ɗaya za ka iya siyan TKO guda 10. Yawwa, za mu kawo muku a can gaba a cikin wannan bidiyon, za mu kawo muku akwai shi a cryptocurrency na 18 wanda aka yi launching ɗinsa a Binance, ma'ana SafePal. Shi ma an saka farashinsa ne a wannan public sale token price ɗin a 0.1. To cikin ikon Allah da aka fara trading ɗinsa a Binance, daga 0.1 ɗin kowane ɗaya sai da ya kai wajen a washe gari sai da ya kai wajen dala 4. Ai kenan an samu riba da shi sosai. A ranar da aka kuma sai da ya kai kusan wajen dala 2. To kaga wannan ba ƙaramar riba ba ce ba idan ka lissafa shi da yadda aka sa shi da kuma inda ya kai. To shi kuma wannan inda aka saka token sale format ɗin shine me subscription, shine abin da za a yi subscription, shine abin da ake jira kenan yanzu. Yanzu ana matakin preparation ne, nan kuma ba za a yi subscription. Shi wannan subscription ɗin shine committing ɗin. Kamar committing ɗin ana nufin shine abin da zai baka dama ka siyi wannan shi TKO ɗin, Ta hanyar committing ɗin me BNB ɗinka, kamar shine purchasing kenan a ordinary language, kamar shine purchasing kenan, zaka siye shi da shi wannan adadin BNB ɗin da ka yi a committing. Sai kuma mai supported session shine BNB only. Shi wannan committing ɗin da me za a yi shi? Da BNB, ma'ana BNB za ka yi committing kafin ka samu damar shi siyan wannan a token ɗin ta wannan launchpad subscription format ɗin. Ma'ana ba za ka yi shi da Bitcoin ba ko Ethereum ko kuma Ripple ko kuma Tron ko kuma CHZ ko dai duk wani coin ko kuma token, kawai sai da BNB. To sai kuma yanzu akwai wasu steps guda huɗu wanda duk za mu ɗauke su mu yi muku bayanin su dalla-dalla, waɗanda su ne suke ƙunshe da bayanin wannan launchpad subscription format ɗin. Wannan su ne matakai guda wajen guda huɗu waɗanda shi wannan token na TKO zai bi wajen a samu a mallake shi a wannan system na Launchpad subscription system. Ma'ana su ne matakan da Binance suka tsara ga duk wanda yake so ya yi participating, ma'ana ya shiga cikin wannan tsari na Launchpad subscription system na shi wannan token na TKO. Gashi nan daga sama heading ɗin an saka subscription timeline. A wannan heading na farko an saka preparation period. Shi preparation period abin da ake nufi da shi kawai shine wannan kwanaki guda 7 ɗin, ma'ana tun daga 31 ga watan March, watan uku kenan, watan jiya da ya wuce, zuwa 7 ga watan huɗu, wannan watan da muke ciki, har zuwa kwana 7, ana so ka bar mai BNB a cikin wallet ɗinka, ma'ana ta spot wallet, kai holding ɗinsa kenan har zuwa wannan ranakun. To shine preparation period kawai abin da ake nufi da me preparation period. Idan kai wannan, su kuma Binance za su dinga ɗaukan snapshot na adadin abin da ka bari a cikin wannan wallet ɗin naka. Yauwa, shine za su dinga ɗauka suna tara shi me har me kwana 7. Shi kuma ina to wannan kawai shine bayanin preparation period. Sai kuma subscription period ɗin nan shine na biyu, gashi nan. Shi subscription period shine lokacin da za ka yi committing ɗin BNB ɗinka, shine lokacin da za ka yi committing ɗin BNB ɗin. Shi kuma wannan ana yin sa ne kawai a cikin, suna ba da awa 4 ne sanda mutum zai committing ɗin BNB ɗinsa da ya bari ɗin nan a cikin wallet ɗinsa ta Binance. To idan aka zo subscription period, wanda shine zai fara ranar 7 ga watan huɗu 2021, ga kamar yadda aka gani a sama, to zai fara kenan awa 4, inda suka rubuta a nan gashi sun rubuta 4 AM UTC to me 8 AM UTC, to aka dai suka rubuta a nan. To amma idan suka ce misali kamar suka ce 4 AM UTC, to mu a nan sai ka ƙara kamar awa ɗaya kenan, zai zama 5 AM UTC to me 8 AM UTC, tunda mu muna gaba da wannan shi Universal Time Coordinated ɗin da awa ɗaya. Yauwa, to sai ka sa zai fara kenan daga 5 na safe zuwa 8 na safe inda suka rubuta. To shi kuma wannan idan ka yi kamar shine za ka yi locking ɗinsa kenan shi BNB ɗin naka har na wannan lokacin. To daga nan idan kai kuma ba ka iya yin transfer ɗinsa ba, ko kuma ka withdraw ka tura shi wani guri, ko kuma ka yi trading ɗinsa haka misali ka siya ko ka sayar da shi, har sai wannan lokacin ya wuce kenan da suka bayar na awa 4 haka. Sai lokacin ya, sai bayan nan za su buɗe maka, za su iya. To sai kuma mataki na gaba shine calculation period. Shi a wannan matakin shine za a lissafa adadin shi wannan token ɗin da za a baka, wato shi wannan TKO ɗin, a nan za a lissafa. Yawwa, shine zai fara daga 8 AM a agogon UTC zuwa mai 9 AM agogon UTC. Shine kaga kamar misali a ce ƙarfe 9 kenan mu a nan Najeriya na safe zuwa ƙarfe mai 10 na safe. Sannan za a yi calculation ɗin abin da za a ba wa kowa, duk wanda yi committing ɗin BNB ɗinsa. To sannan za a yi calculation ɗin me zai samu. Ma'ana kamar misali wanda yi a committing ɗin BNB misali a ce 100 ko a ce 500 ko 1000, to me zai samu? Shi kuma wani abin da ya samu ɗin ya danganta da lokacin da ranar da ya fara.
Holding ɗin BNB, bai taɓa shi bai bashi a wallet ɗinsa ta Binance. Alal misali, tunda sun ce abin za a fara shine ranar 31 ga wata, watan jiya kenan. To 31 ga watan nan zuwa 1 ga wata, zuwa 2 ga wata, 3 ga wata, 4, 5, 6, har kwana 7. To idan ka yi wannan, kai holding ɗinsa har wannan kwanakin da na lissafo, to kaga ka samu full participation na dukkan wannan ranakun. To kuma sannan abu na biyu ya danganta kuma da me yawan BNB ɗinka. Idan BNB ɗin da ka bari yana da ɗan yawa, to kaga za ka fi wanda bai bari da yawa ba yawa kenan. Alal misali, idan ka samu dama guda biyu, ka fara yi tun sanda aka fara holding ɗin tun 31 ga wata ɗin, kuma Allah ya sa BNB naka yana da yawa, to za ka samu damammaki guda biyu kenan. Damar farawa da fara holding ɗin BNB tun daga 31 ga wata, kuma damar me kana da BNB ɗin da yawa. To sai kuma mataki na gaba shine final token distribution. Shine sanda za a shi kuma na rarraba muku shi wannan BNB ɗin kenan. Shine za a fara agogon UTC 9 AM, sannan za a fara rarrabawa. To mu kama anan shine za mu ce ƙarfe 10 na safe kenan, tunda mun ce za ka ƙara awa ɗaya ne. To shine wannan distribution ɗin sanda za a baka shi a wani lokacin, shine za a yi deduction ɗin wani amount na shi wannan BNB ɗin da kai committing, za su ɗauka kamar shine abin da za a sai maka shi wannan TKO ɗin kenan. Idan suka ɗauka, to shi kenan za su dawo maka shi da wannan BNB ɗin da kai committing, za su dama da shi cikin wallet ɗinka, kuma za su dawo za su saka maka shi wannan sabon coin na TKO, za su sa maka shi a shi ma a cikin wallet ɗinka. To haka abin yake. Wannan shine matakai daban-daban wanda mutum zai yi in yana so zai participate a wannan tsarin na Launchpad subscription system. Shine wannan zai duk da cewa kwanakin ma yanzu bai fi saura kwana ɗaya ba da 'yan awanni, amma dai still har yanzu wanda yake so ya yi, in ya ga wannan bidiyon, to yana da damar ya bar BNB ɗinsa. Idan aka fara subscription committing daga wannan lokacin da muka faɗa, 5 na safe zuwa 9 na safe agogon Najeriya, to sai ya fara, sai ya committing ɗin shi wannan BNB ɗin nasa. Alal aƙalli dai ko dai bai samu da yawa ba, zai ɗan samu abin da zai samu. To idan ya samu kuma bayan nan, tunda ana tunanin cewa za su buɗe trading, ana tunanin za su buɗe trading aka awa 1 ko awa 2 bayan wannan sun yi wannan distribution ɗin, to haka shikenan mutum sai ya samu ya, in yana so ya sayar da shi, sai ya siyar don ya samu riba. Don insha Allah ana sa rai definitely farashin nasa zai yi sama ne. To ana sa rai zai yi sama, to kaga mutum zai samu riba kenan. To yanzu za mu je mu ɗan nuna muku wani coin wanda shi ma aka yi introduce ɗinsa a Binance ta wannan system ɗin na Launchpad subscription system. Daga baya kuma aka yi listing ɗinsa, aka fara trading ɗinsa kenan. Shi ma kamar yadda muka gaya muku a nan cewa an saka wannan yanzu a 0.1. Shi ma wancan coin ɗin na 18 shine wanda shine na 18 a Launchpad subscription format, shi ma an sa shi akan 0.1 ne. To bayan nan da aka sa shi a 0.1, za mu nuna muku inda ikai bayan da aka fara trading ɗinsa, za mu inda ya hau ya tashi, mutane suka samu riba. To shine abin da za mu je mu nuna muku. Wannan shine chart na SafePal SFP/USDT. Gashi nan an rubuta a sama. Yana $3 a kuɗin Najeriya, kuma ya kai 1,400 da wani abu. Gashi nan farashin yana caccanjawa. Shi wannan shine token na 18 da aka yi launching a Binance Launchpad Subscription System. Ma'ana mun ce muku TKO shine na 19 da za a yi launching a nan gaba. To shi wannan shine na 18. Shi mun kawo muku chart ɗinsa ne don mu nuna muku yanda sanda aka yi listing ɗinsa aka fara, ma'ana aka fara trading ɗinsa, yanda abin ya kasance. Idan za a iya tunawa, mun ce a shi TKO idan aka fara sell ɗinsa, sai da shi, za su sai da shi ne akan 0.10 dala kenan. To shi ma dai still wannan sanda suka sai da shi ɗin aka suka sai da shi a nawa? Gashi nan a ƙasa nan gurin, gashi nan da yellow an rubuta RSI. To ɗan saman RSI ɗin nan za a ga cewa gashi nan an saka mai 0.100. Ma'ana a haka Binance ta fara sai da shi sanda ta yi listing ɗinsa kuma ta ba da dama a yi trading ɗinsa, a siye shi da USDT. To abu mai muhimmanci a nan shine muna so mu nuna muku cewa Sanda aka sake shi, shi wannan coin ɗin a wannan farashi na 0.10, har sai da ikai, gashi nan, sai da ita ci gaba tashi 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 har sai da ikai akalla wajen dala 2, akalla dala 2 daga wannan 0.1 ɗin. Gashi nan ina tashi tashi har sai da ikai kusan dala 2. To shine wannan irin ribar da aka samu. Kamar yadda muka ce muku, idan mutum ya ce a 0.1 times 10 shine zai bashi mai dala 1 kenan. To kaga kenan duk wanda ya sayi wannan coin ɗin na SafePal a wannan 0.1 ɗin, to da dala 1 za a bashi gidan guda 10, guda 10 za a bashi. To kuma anan za mu ƙara fahimtar mahimmancin wannan shi abin da Binance suke yi yanzu na launchpad subscription format ɗin. Su suna yin sa ne misali don su ba wa mutane dama su yi committing ɗin BNB ɗinsu don a ba su wannan token na TKO a farashi mai sauƙi, shine na 0.1 ko kuma ma ƙasa da haka, ya danganta da abin da suka lissafa shi a BNB ɗin, wanda sai nan gaba za su kawo lissafin shi na BNB ɗin. Saboda abin da ke faruwa shine zai wahala gaskiya wanda zai shiga trading wai a ce ya same shi a wannan farashin na 0.10, saboda ana sa shi a wannan 0.1 ɗin, ana buɗe trading ɗin, sai kaga nan da nan ya tashi da wannan farashin na 0.1 ya yi sama. To zai wahala gaskiya a mutum ya same shi a wannan farashin na 0.1. To shine amfanin shi wancan launchpad subscription system ɗin, mutum ya zo ya committing ɗin BNB ɗinsa na adadin wani ranaku kamar yadda suka faɗa a wannan TKO ɗin na kwana 7 ya yi. Kuma shi a minimum BNB da aka committing shine muka ce muku 0.1 BNB, ma'ana sai BNB ka kai 0.1. To bayan an yi wannan kuma na shine za a zo a subscription. Shi subscription ɗin shine committing ɗin, shine wajen ake yin sa a ciki a awa 4. To bayan nan kuma za su yi calculation, za su yi distribution, za su rarraba wa kowa gwargwadon abin da ya yi committing, gwargwadon abin da za a bashi. Haka kenan wanda suka yi committing ɗin BNB suna da riba biyu: za su sami shi wannan a TKO ɗin tun kafin a fara trading ɗinsa, kuma idan an fara trading ɗin mami suna da damar kuma shiga da USDT su siya. To za a ba su shi a farashi mai sauƙi tun kafin a fara mai trading. To shine wannan amfanin BNB ɗin. Su amfanin committing ɗin BNB shine amfanin committing ɗin BNB. Su Binance suna so a sai BNB ɗinsu a yi holding. Shi kuma amfanin siyan BNB a holding a gurin Binance, shi wannan holding ɗin da aka shine zai sa BNB ya dinga tashi. Kamar inda idan kuka lura a 'yan kwanakin nan za ku ga BNB yana ta tashi, yana ta tashi. To wannan launch ɗin da za a yi na TKO shine sa BNB ɗin ke tashi, saboda me? Mutane suna siyan sa su holding, ma'ana siya su riƙe shi ba su siyar ba. Duk tashin da zai, yawanci mutane ba sayarwa suke yi ba. To wannan rashin sayarwa shine ke sa me BNB ɗin yake tashi, yake tashi, yake tashi. To su kuma Binance me za su saka maka? Tunda ka sayi BNB ɗin nan ka yi holding har ka yi e-subscription ɗinsa ko committing wanda muka ce ana yi a awa 4 nan, to za su baka shi kuma wannan TKO, wannan sabon coin ɗin da za su yi launching, to za su baka shi a farashi mai rahusa. Kaga daga da wannan za su saka ma kenan. Shine wannan amfanin abun. To duk wanda yake so yayi wannan tsarin na committing ɗin BNB, to har yanzu dai lokacin bai ƙure ba, duk da dai lokacin gaskiya kusa ƙarewa, yanzu bai fi kwana ɗaya da 'yan awanni ba. To amma mutum dai yana so, yana da BNB ɗin da ya kai 0.1, to ko a duk sanda ga wannan bidiyon, to zai iya barin sa kawai ba sai ya taɓa shi ba. To kawai in kuma daman kana da shi tuntuni, to shikenan, daman kai kana ciki kenan. To idan suka fara buɗe wannan subscription ɗin wanda za su yi shi ranar 7 ga wata da safe, misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya zuwa 9, to shikenan suka shiga kai committing ɗin me BNB ɗinka, saboda in an zo calculation kai ma a yi lissafin da kai ma a baka kasanka abinda za su rarraba ɗin. Shine inda za a yi haka ɗin. To shine za ka ga mutum sun za su dama da BNB ɗinka, kuma me za su baka wannan sabon token na TKO ɗin. Kuma wanda shi kuma ba shi da niyyar yin wannan subscription ɗin, ma'ana committing ɗin BNB don ya samu wannan TKO ɗin a farashi mai rahusa, to abinda zai kawai sai ya tanadi mai USDT ɗinsa, ma'ana dala kenan, sai ya bar dala a cikin wallet ɗinsa ta Binance. Da zarar sun buɗe sanda za a fara trading ɗin shi wannan sabon coin na TKO, misali idan ƙarfe 11 ne ko 12 ko 1 suka ce za a fara, to shikenan kawai sai ya shiga. Na gaya muku duk lokacin da Binance suka ce za su fara abu, misali suna amfani da mai UTC time ne. To shi kuma UTC time ɗin nan kawai abin da za ka yi sai ka ƙara awa ɗaya. Misali idan suka ce ƙarfe 12 za su yi, to mu a nan Najeriya ƙarfe 1 kenan. Idan suka ce ƙarfe 11 ne, mu a nan Najeriya ƙarfe mai 12 ne. Idan suka ce ƙarfe 1 za su yi, to mu a nan Najeriya ƙarfe 2. Kawai abin da za ka ƙara kenan, abin da za a lura shi.
Kuma shi ka'idar a trading din sanda trading din launching, sanda aka saba launching, shine mutum duk wani abin da ya san zai ɗauke mai hankali ya bar shi. Ya zama cewa yana da network na wayarsa mai ƙarfi ne aka inda bai samu matsala ba, ya shirya komai, ya samu guri ɗaya ya zauna inda bai samu wani disturbance ba ko wani ya ɗauke masa hankali haka. Kawai ya maida hankali, ya bada full attention da concentration akan wannan shi trading da yake. Idan ya shiga ya sa kuɗin nasa, yana ganin yadda yake tashi shi wannan sabon kuɗin, yana tashi, yana tashi, yana tashi, inda ya ga ya kai mai ribarsa ta isa, to kawai sai ya fita, ma'ana ya fita ya siyar da shi wannan a coin ɗin kenan in yayi mai. In kuma bai mai ba, to shi kenan sai ya bashi, shi ya san yadda zai yi. Kamar alal misali, shi wannan SFP ɗin a washe gari daga wannan da ya tashi, in ga candles ɗin na biyu, wannan koren da isa ma sai da ya kai wajen mai dala 4 kenan, dala 4.4 a washe gari, sai da ya kai wajen dala 4.4 a washe gari. Shi ma wannan TKO ɗin ana sa masa ran insha Allahu zai biyo wannan process ɗin, wannan layin da SFP ɗin ya biyo. Amma ba ce wai lalle ka bar coin ɗinka har sai washe gari ba, tunda ba san abin da zai faru ba, zai iya faɗuwa kuma shi bai wannan ba. An fi so dai a ranar da aka yi ɗin shi ɗin ka samu ido ka gani yana tashi, yana tashi, ko a ranar ne shi ma dai za ka samu riba. Wannan da na baku na bayani ne, na baku na misalin inda ya kai. A ranar farko sai da ya kai wajen, gashi nan, wajen kusa da dala 2. A rana ta biyu kuma a washe gari sai da ya kai wajen mai dala 4.4, gashi nan a sama an gani. To wannan dai shine bayanin yadda abin ya kasance. Muna fatan an fahimta.